6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 11 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin mutane tara a matsayin sabbin kwamishinonin hukumar zaɓe wanda za su yi aiki a wa'adin shekaru 5 kowannensu. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan a wani jawabi, inda ya ce tuni an aike da sunayensu zuwa gaban majalisa domin tantancewa. A nan kuma ministan tsaro na Najeriya Alhaji Badaru Abubakar ya yaba wa rundunar sojin ƙasar Najeriya sakamakon ayyukansu na murƙushe 'yan ta'adda da sauran ayyukan ɓata gari a faɗin Najeriya. Darakta mai lura da harkokin jama'a da yaɗa labarai na rundunar Air Commodore Edward Gabkwet ne ya bayyana hakan, inda ya ce ministan ya yi yabon ne a ranar Talata a lokacin da ya jagoranci tawagar ma'aikatansa zuwa helkwatar sojin sama a Najeriya da ke babban birnin tarayya Abuja. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya shawarci malamai da sauran shugabannin addinai a faɗin Najeriya da su daina bayyanar da son zuciya yayin bayyana ra'ayoyinsu kan harkokin siyasa. Wike ya bayar da shawarar ne a yayin ganawarsa da shugabannin addinai daga ɓangarori daban-daban a ofishinsa da ke Abuja ranar Laraba. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta ƙi amincewa da ƙudurin da aka kai gabanta na buƙatar biyan kuɗin jarrabawar kammala sakandare ga ɗalibai da ke karatu a makarantar gwamnati. Tun da farko dai ɗan majalisar wakilai na ƙasa mai wakiltar Etsako da ke jihar Edo, Anamero Dekeri ne ya gabatar da ƙudurin, inda ya ce akwai buƙatar haɗa hannu da hukumomin shirya jarrabawa kamar JAMB, WAEC, NECO da NECO domin yi wa ɗalibai rajista kyauta a wannan shekarar. Gwamnatin jihar Jigawa ta umarci ƙananan hukumomin jihar da su inganta kyautatawar da suke yi wa 'yan hidimar ƙasa da aka tura jihar domin ƙarfafa musu gwiwoyinsu da faranta musu. Gwamnan jihar Umar Namadi ne ya bayyana hakan a wajen biki na musamman da aka shirya wa 'yan hidimar ƙasar, wanda aka gudanar a sansanin 'yan hidimar ƙasar da ke Dutse a ta jihar ta Jigawa. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo